Ai wani yayi kuɗi, ya aka yi kuɗin? Eh, ta ina yi su? Ba bincike. Yanzu ba wai saboda lalacewa gwamnatin Najeriya, gwamnatin da aka zaɓa da sunan Muslim Muslim, wai su ne suka tafi ƙasar Ingila wajen karɓo Ekweremadu, tsohon mataimakin shugaban majalisa, wanda aka kama shi da sassan jikin ɗan adam. Duk wanda aka kama da sassan jikin ɗan adam ya nuna maka abin tuhuma ne shi da kisan kai. Kenan akwai wanda ya kashe ya samu mai sassan jiki, ko ya sa aka kashe, ko kuma ya goyi bayan mai kisa. Da yake can ƙasar akwai doka, sun kama shi sun kulle. Yanzu Najeriya ta tura delegation mai ƙarfi a karɓo mutumin na a da shi Najeriya, mai cin naman mutane, wanda aka yi tuhuma, wanda aka kama da sassan jikin mutane. Don girman Allah, akwai adalci? Yanzu Najeriya nawa za a kashe a kuɗin Najeriya a biya lauyoyi, a biya alkalai, a shiga a fita, a kashe kuɗin jirgi a fito da wannan mutum? Nawa za a kashe? Mutum nawa yake kwance bai da lafiya yana buƙatar wannan kuɗin? Jama'a, muna gane wannan? Babu ko shakka mu a matsayinmu na 'yan ƙasar nan, 'yan Najeriya, wallahi muna alawadarai da gwamnatin Najeriya in dai ta karɓo wannan mutum. Muna alawadarai da ku wallahi. Ai ba abun kirki yayi ba. Eh, nagari na kowa, mugu fa sai mai shi. Na ji daɗin bidiyon da na gani ɗazu na wata mata inyamura ce, ta ce mu gaya kanmu gaskiya, duk wani prison a Najeriya akan sai da ƙwaya, cases na ƙwaya da fashi da makami, inyamurai suka cika shi. Haka ta faɗa. Duk wani prison a Indonesia in ka je ka ga 'yan Najeriya, inyamurai suka cika. Kaga kenan ta yadda mutanenta ba sa yin kirki, don a ƙasar babu wanda ya kai su son sai sun yi kuɗi ta kowace hanya. Ko ba haka ba? Koya za a yi mutum za a kashe ɗaya ne, fashi da makami wane ne, ƙwaya za a sayar a dai kuɗi. Wallahi duk wanda ya ɗora zuciyar shi son sai ya ji daɗi, to lalle in ma ya ji daɗin duniya, to lahira bai jin daɗi. Wannan shine karatu. Abu na uku, in shigalul qalbi bi tahqiqi sa'ada, zuciya ta shagaltu da sai ta tabbatar wa kanta jin daɗi. To kaji, inna hadafan nasi ko min alhirsi alal malazat, kwaɗayin mutane akan kwaɗayin abin duniya, manufan mutane akan kwaɗayin abin duniya, wa anwa'u tarafi, da samun wadaƙa iri-iri, huwa ta haƙiƙu sa'ada, son su sama kansu mai jin daɗi. Ko wasu mutane suna ganin in sun tara kuɗi wahalarsu ta wuce. Tunanin wasu mutane, daga zaran na samu kuɗi matsala ta ta wuce. Malam, daga ran da ka samu kuɗi, daga ran nan ka shiga matsala. Na ji ba ku gane ba. Daga ran da ka tara kuɗi, daga ran nan ka shiga matsala. Domin kana yin kuɗi, to kai ma ka zama kuɗi. Wani yana harin ya kama ka, ka kawo kuɗi. Haka ne? Wani yana shirin ya ma fashi ya samu kuɗi. Wani yana shirin ya ma sata ya samu kuɗi. Wannan zai sa dole ka nemi yadda za a yi ka tsare kanka kuma ka tsare mai kuɗinka. Ko ba haka ba? Ka tsare kanka, ka tsare kuɗinka. Wannan kuɗin da muke gani, kuɗi kuɗi, ba fa duk kuɗi ba ne ke kawo kwanciya hankali. Ba dukkan kuɗi ke kawo kwanciyar hankali ba. Amma manufan mutane su tara kuɗi su samu yadda suke so, wai ko hankalinsu ya kwanta. Wal qalbu idza lam yastati an yujada tilka sa'ada, idan zuciya ta gama iya yadda za ta yi bata iya samar da kwanciya hankali da jin daɗi ba, baqiya qaliqan, sai zuciya ta zauna cikin damuwa, muttariban, cikin rudani, hatta ya hasula alama yurid, har sai ka samu abin da kake so. Eh, mutum ya yi gwamna shekara 8, ya koma ana rigima da shi akan kujerar mai kujerar sanata, babu wanda ya iya sai shi. Kuma haka zai yi ta yi wahala ya dai samu. Eh, mutum ya sauka a gwamna, amma yana bin shugaban ƙasa kamar bindi, A samu wani ɗan mukami a makala mai, kada ya zauna a gida haka nan, saboda ya saba jin daɗi. Idan jin daɗin ya yanke akwai matsala. Eh, ya saba jin daɗi. Allah ka gyara zuciyarmu. Wasa'adatu bi hadhihi al-ashiya'i wahamun wa sirabun. Jin daɗi da waɗannan al'amura da ake zaton za su kawo jin daɗi, samun kuɗi, samun mulki, ba su ne ake zato ba, wahamun ne, zato ne kawai. Wa sirabun, ƙawalwalniya ne. Ya san sirab? Eh, ƙawalwalniya gida. Ba kana ganin wani abu akan titi kamar ruwa ba, wanda Allah ya ce hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an, haka ne? Fa wajada Allah indahu fa wafahu me, haka ne aya ko? Yawwa, ai shi ake ce maka walwalniya. A nesa me kake hangowa? Kamar ruwa ne a wurin. Sai ka zo sai ka ga me, sai ka sake hango shi can gaba. In ka ci gaba ka za ka yi tafiya. An lura? To wallahi duk abin da kake zato a wannan duniya wahamun ne wa sirabun, zato ne kawai da wannan kawalwalniya din. Yanzu ba nan ga mu zaune ba, wani yana ganin in ya samu biliyan 1, eh, matsalar shi ta me, ta wuce. Daga ran da ya samu biliyan 1, to daga ran na kila karatu da yake zuwa ya gagare, sallar da yake za ta gagare. Yanzu hankalin shi ya koma ya za a yi ya tsara biliyan 1 nan ka ta kubci. Wahala ta farko kenan. Ya za a yi ta zama biliyan 2? Wahala ta biyu kenan. Ya za haka zai ta yi. Zato ne muke yi cewa in mun samu kuɗi matsalar mu ta wuce. Wannan zato ne tabbas. Kuma gwargwadon samun kuɗinka gwargwadon matsalarka. Eh, ita ma matarka tana nan tana kallon ka, tunda dai in ka ɓoye ma wani ba ka ɓoye mata, ta san ka samu kuɗi, ta fara an tayo maka bala'ai iri-iri. Ni yanzu a tamfa ta 100,000 sai ka ce almajira, a ni ka nema mun, ai tunda Allah ya hore, ai Allah ya ce yawa wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Wai mace tana kawo maka aya, don haka ka sai mata a tamfa mai tsada, duk bata taba kawo wannan aya ba sai da ta kai kuɗi. An lura? Yau ta bullo da wannan, ‘ya'yanka su kama facaka. Shi yasa wani yana sauka a gwamna ko sanata ko wani mukamin gwamnati, ba za a daɗe ba za a ga ya kama saide-saide. Kuɗi sun me? Sun ƙare. Jin daɗi kuma an me? An saba. An saba da jin daɗi kuma kuɗi sun ƙare, damar ta ƙare. Eh, shikenan. Allah shi gyara zuciyarmu. Don haka nan a wayi gari zuciya ta zama muttariban, wannan duk mun karanta ko? Yace wahamin wa sirabun la yatahaqqaq, abu ne wanda yake wahami ne da kuma kawai kawalwalniya, ba tabbataccen abu ba ne. Fala yazalu al-insanu yarkudu wara'aha, mutum ba zai gushe ba yana gudu a bayan kawalwalniya, a bayan wannan hasken, ya je wajen ya ga hasken ya ƙara gaba ko. Haka duniya take. A lokacin da ka falfala da gudu wajen neman kuɗi, kana samun kuɗin, waɗannan su za ka hango, su za ka hau ka hango manya. An gane magana? Kuɗin da ka samu su ne matakalarka da za ka hau kansu ka hango manya. A lokacin za ka hango duniya, to ashe ga yadda ake neman duniya, ashe da can wahala nake. Ana ganewa? A waye gari kana canja abokai, kana canja makwabta, kana canja komai, kana ƙara sama. Ƙila kuma kana ma rabuwa da Allah, kana rabuwa da annabi, kana tafiya. Eh. So don haka mutum ba zai gushe ba yana gudu bayan neman duniya. Wala yastati'u an yuhaqqiqa sa'ada, amma baya iya sama wa kanshi jin daɗi, baya iya sama kanshi sa'ada. Kamar yadda aka samu hadisi na Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara masa yadda, daga annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi yake cewa man kanati duniya hammahu, duk wanda baya da buri sai tara duniya, farraqa Allahu alaihi amrahu, Allah zai tarwatsa lamarinsa. Muna gane wannan magana? Duk mutumin da bai da buri, Sai duniya ita ce burinsa, to ko Allah zai tarwatsa lamarinsa, Allah zai watsa lamarinsa. A wayi gari kullum ina ne ake harkar duniya? Wannan karatun da kaga muna zuwa ko, to dai bayan taimakon Allah, to Allah ya saba mu da kuɗi. Eh, da kuɗi gare mu na a zo a gani, malam, karatun da wuya mu je shi. Ban ce masu kuɗi ba su zuwa karatu ba, amma sai nadir, sai daidai. Yanzu da zan kira sunan wasu mutane a tambaye ka ce a wani masallaci kasan suna juma'a, wasu masu kuɗi a ƙasan nan, sai ka ga abu ya koma tambaya, an kasa samun amsa. Saboda yau suna Australia, gobe suna Ingila, jibi suna Dubai, suna nan suna walagigi. Kuɗi ai kana tara su suna ƙara wahalar da kai, kana samun su suna wahalar da kai. A zo kamfanin taliya ka zuba jari na shinkafa, can ka zuba na fulawa, ka zuba na biskit, ka zuba wannan ya zo ka zuba, haka za ka yi ta zubawa har da za ku haɗu da mala'ika. Ana ganewa? Haka abin yake. Mu ma nan dan ba mu da shi ne. Eh, da wannan awa ɗayan da muke na karatu, da awa ɗaya ce ta yin mitin akan kuɗi. To yanzu ina kuɗin mu ya tsaya? To yanzu kuɗin mu ya tsaya wuri kaza, to ya za a su fito? Shine mitin ɗin mu ne, ajandan mu kenan. Duk mutumin da ya zama duniya ita ce babbar hamminsa, abin da ke gabansa, farraqa Allahu alaihi amra, sai Allah ya tarwatsa lamarinsa. Wa ja'ala faqarahu baina ainihi, Allah ya sanya masa talauci a idanunsa. Allah ya sa talauci tsakanin idanunsa. Me ake nufi? Duk abin da Allah ya mai baya gani. Eh? A da, in na ce da ba can nesa ba, za a ga dattijo riga ɗaya gare shi da ita yake juma, da ita yake idi, kuma hankalinsa kwanci. Amma yanzu mutum yana da malin malin kawai sun kai set 50, amma yana cewa kai ana shan wahala, ana shan wahala. Ya je wajen mai shayi a fasa mai kwayaye, kai ana shan wahala. Kullum da wuya ka ji mutum ya ce alhamdulillah. Idan mutum Allah ya sanya mashi talauci tsakanin idanunsa, baya ganin abin da Allah ya bashi, abin da Allah bai bashi ba shi yake kallo. An fahimci magana? Duk wanda Allah ta'ala ya tarwatsa lamarinsa, ya sanya masa talauci tsakanin idanunsa, idon sai ya makance daga ganin abin da Allah ya bashi. Mu ɗauka ba ka da ko sisi. Yanzu akwai wanda yake asibiti, numfashin da yake yi duk minti ɗaya nawa ake biya, awa ɗaya nawa ake biya? Oxygen kuke jago? Kai an sa ma oxygen? An sa maka? A'a. Akwai wanda idonsa baya gani. Akwai wanda na sani idan ana siyan ido naira biliyan kaza zai siya, amma yanzu haka bai gani, kuma yana da abin sayan. Babu inda bai je ba, Allah ya karɓi ganin, kuma ba wanda ya sai damai da ganin sai wa? Kai Allah ya bar maka naka. Wani ba koda, wani ba kaza, duk ba haka ake fama ba. Kai ko Allah ya ma komi. Amma duk da haka maimakon ka cewa Allah ka gode, ka kalli abin da kake da shi, kai kila bayan wayancan abubuwan da Allah ya maka ma kana da ɗan wani arziki ko da kaɗan ne, ko ba haka ba? Kana ci kana sha kana ɗan shagonka, sai kullum mutum ya riƙa cewa kai duniyan nan kaza kaza, wallahi ana kaza, kullum magana dai kenan. To kaji, walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, kuma duk yadda ka haukace akan duniya ba za ka samu duniya ba sai abin da Allah ya tsara maka. Wa man kanat al-akhiratu ko niyyatahu, wanda niyyarsa lahira ya sa gaba, jama'a Allahu lahu amrahu, sai Allah ya tattara masa lamarinsa, Allah ya sanya mashi natsuwa. Wa ja'ala ghinahu fi qalbihi, Allah ya sanya wadata a zuciyarsa. Wa atathu dunya wa hiya raghima, duniya ta zo mai tana durƙushe a tilasce, ya ƙita ta zo mai, ya ƙita ta zo. Amma ina, Allah ya gyara zuciyarmu. Wa Ibn al-Qayyim yuhaddithu an shaykhihi Ibn Taymiyyah.
Wallahi yana da kyau kowa ya ji irin wannan kissa. Ibn al-Qayyim yana magana ko yana bayani akan malaminsa Ibn Taymiyyah, alladhi kana muttahidan, wanda aka danne shi, aka zalunce shi, mu'azzaban, ake masa azaba, masjunan, aka sanya shi a sijin. Menene ake cewa kurkuku? Eh, yawwa, ka daina kaza kar a saka a kurkuku. To malam, aka je kurkuku a banza. Mutum nawa je kurkuku a banza? Wani ya saci kaji, wani ya saci kuɗin ƙasa. Kai Allah ya ma arziki ka je kurkuku don kare addinin Allah ko kare sunna, ba sai godiya ga Allah ba? Ai sai ka gode wa Allah ko kan tauhidi. Eh, ai sai ka gode wa Allah. Ibn Taymiyyah wanda wato ya kasance an matse shi, ana azabtar da shi, an sa shi a cikin bursuna. Kada ukhidhat minhu awraqahu wa aqlamahu wa mahbaratahu. A cikin bursunan ma an karɓe mashi takaddu, an karɓe mashi tawada, an karɓe mashi alƙalamin da yake rubutu. A cikin bursunan fa yana ta rubuta littafan musulunci. Shi sai ya ɗauka ma kaman ya shiga, me ake cewa, wata kalwa ya shiga, yana rubuce-rubucen littafai. Sai aka ga a haka ma ba za a bar shi ba, bari a karɓe alƙalamin da tawadan da littafin, a bar shi kawai haka wai da bakin cikin duniya. Mumini ya wala ba da ka iya da shi, ko a zuciya sai ya ce subhanallah, kuma Allah ya bashi natsuwa. Ka rasa ya aka yi, kai ka rasa natsuwa, shi kuma yana cikin natsuwa. Aka zalunci Ibnu Taymiyya wa muni amin al-ittisali bil alam al-khariji, aka hana shi alaka da na waje, baya ganin kowa, kowa baya ganin sa. An lura, baya ganin kowa, kowa baya ganin sa. Muni an hana shi. Indama kana masjunan fi Dimashq, a lokacin da aka rufe shi a Dimashq, babban birnin Siriya kenan. Yaqulu anhu, Ibn al-Qayyim yake faɗi game da shi, yace wa alim Allah, Ibn al-Qayyim yace Allah ya sani, ma ra'aitu ahadan atyaba aishan minhu qat, ban taba ganin wanda ke jin daɗin rayuwa ba irin Ibn Taymiyyah a cikin bursuna. A bursuna yake amma ya fi kowa jin daɗin rayuwa. Ka san jin daɗin rayuwa a zuciya yake. Idan zuciyar bawa tana cikin jin daɗi, bawa yana cikin me? Jin daɗi. Idan zuciyar bawa tana cikin kunci, to bawa yana cikin me? Yana cikin kunci. Ya ce ban taɓa ganin wanda ya zama atyaba aishan minhu qattu, ban taɓa gani ba. Ma'a ma kana fihi min diqil aish, duk da abin da yake ciki na kuncin rayuwa, wa khilafur rafahiyya wan na'im, da rashin walwala da samun ni'ima. Bal duk da haka ka ce kishiyar walwala da kishiyar samun ni'ima aka tsoma shi. Wa ma'a ma kana fihi min alhabsi, duk da abin da yake ciki na ɗauri, wata hadidi, da ainihin tsoratarwa, wal irhaqi, da wahalarwa, wa huwa ma'a zalika min atyabin nasi aishan. A haka ya fi mutane jin daɗin rayuwa, hankalinsa kwance. Na waje ne zai je cikin prison ya kai wa Ibnu Taymiyya kukansa, Ibnu Taymiyya ya bashi mafita, ya gaya mai yadda za a yi, saboda hankalinsa mai a kwance, hankalinsa a kwance. Wa ashrahuhum sadaran, kaidi ya fi kowa wankakkiyar zuciya. Wa aqwahum qalban, ya fi sauran mutane ƙarfin zuciya. Wa asarruhum nafsan, ko haka ne? Eh, ya fi su samun sararawa ko walwalar zuciya. Eh, taluhu nadaratan na'imi ala wajhihi, alama shine nadara, ɗigo ko alama ta jin daɗi tana bayyana a fuskarsa. Yanzu mutum ya kulle ka, maimakon ya duba fuskar ka ya ga damuwa, sai ya ga baka ma san yana yi ba. To haka Ibnu Taymiyya ya zauna. Wa kunna idza ishtadda bina al-khawf, mun kasance idan tsoro ya mana yawa, wa sa'at min nadhunun, muka muna na zato akan al'amura, anya Allah zai taimake mu kuwa, anya kaza, wa daqat bina al-ardu, ƙasa ta yi mana kunci, atainahu, muna cikin prison din mu ma sai mu je wajen Ibnu Taymiyya.
Shine atainahu, sai mu je wurinsa. Fama huwa illa narahu wa nasma'a kalamahu. Muna samun ganinsa, muka ji maganarsa, fa yadhhabu dhalika kullihi, sai wannan maganar gaba ɗaya ta tafi. Eh, ai dan adam azzalumi ne mala. Kaga zaluncin mutum? Wallahi lokacin da muka je Ghana, an je da mu wuraren tarihi, babu inda yake tada man hankali irin wurin da ake aje bayi kafin a hau da su teku a tafi da su. Wani wuri ne a gidan ƙasa, ba matakala ba ce, kawai gangara za ku yi suluf haka can ƙasa. Abinda suke ajewa a wannan ɗakin da bai wuce 15 by 15 ba faɗinsa, suna aje mutum sama da mutum 300, sama da mutum 300 a ciki. Kuma za a iya aje su wata 6 ko wata 3 har lokacin da jirgin ruwa zai zo. Windan shi gaba ɗaya bai fi haka ba. Duk wanda yake jin bayan gida a nan zai yi si ta dama bayan gidan har ya gaji ya watsi. Idan jirgi ya zo sai a loda su sai a tafi. Akwai wata ƙofa abin da aka rubuta mata door of no return. Door of no return. Ƙofar da in ka shiga ba dawowa, ka tafi kenan. Ga inda suka aje inda za a bi da maza, inda za a bi da mata ta underground, ta nan za a bi da mata a wuce da su a sasa a jirgi. Nasu ne ke da ɗan sauƙi-sauƙi don suna da ɗan wurin shan iska. Idan mutum ya yi laifi akwai wani isolation da ake yi na prison. Mutum zai tsaya a tsaye amma ba cikakken tsayuwa ba, kuma ba zai iya kwanciya ba, babu window a wurin nan. Wallahi wannan gurin ban iya yin sakan 20 a ciki ba, domin na ganin fashi na zai ɗauke. Saboda bala'in gurin, har yanzu wurin yana nan yadda turawan suka bashi. Wa'innan mutane ba ƙananan azzalumai ba ne. Ba ƙananan azzalumai ba ne. Abubuwa ga sunan hada wurin da suka ware don yi wa mace wanka idan suna so su yi lalata da ita, sai a ɗauko ta wai ga inda za a wanke dattinta sai a kai ta. Ka duba zalunci. Kama ya ƙulun sun nuna mana wani abu wanda matar Obama ta kawo, ta nan aka bi da uwayenta aka wuce. Matar Obama, tsohon shugaban ƙasar Amerika. Kamar wanda suke wurin da suke faɗa irin kukan da ta yi a wurin, ganin wannan gurin, in baka taɓa ganin azaba da bala'i ba, kawai ka je ka ga wannan gurin a gane ki. Ka ga wurin. Eh, yana nan a haka, ai ya zama wurin tarihi da suke ɗan karɓar kuɗi ana yin ainihin tarihi. Wannan yana cikin abubuwan da na gani a rayuwata suka tada min da hankali. Duk da ba a yi yanzu, ni dai in za a ji shawara ta a ɓatar da wannan abin ma, don ganin wannan abin kaɗai ya ishe ka azaba. Ba wai mutum ake wa azabar ba, a'a, asaru ne kawai, wurare ne na wanda aka yi ma wasu azaba a baya, kawai ka ga wurin ya ishe ka ganin bala'i. Ko dabba aka yi wa haka, Allah ba zai bari ba. Dabba ba mutum ba. Wannan abin shi yasa dama aka ce qul siru fil ardi, don wani abin sai kun yawo a bayan ƙasa. Ana gama kallon wannan abin gaba ɗaya duniyar na ji ta ishe ni, abubuwa sun mun kunci, na koma gefe na zauna na ce kawai ku je ku ci gaba, a dai gama, in kun gama ku zo kawai mu tafi gida. Saboda abin ba ya da daɗin gani. Abubuwa iri-iri na zalunci da cin mutuncin ɗan adam. Wai waɗanda suka yi haka, wai yau su suke magana akan yancin wa? Yancin ɗan adam. Ka duba ka gani, banda an ci tafiya da mutum kafin a kawo shi wannan gurin, kuma ga shi ga ruwan teku.
Kakacin da suke sawa mutane a wuya.
Masifar duk wa'annan abubuwan suna nan. Ni inda ma suka kai mu ya ƙara man imani shine wani mai suke cewa wurin irin kaman daji a kai ko ɗan ko park ko menene, wani wuri dai da yake da wani daji ne da suka ɗan bari haka dan a riƙa zuwa ana kalle-kallen abubuwa. To a wannan wuri akwai wani abu da suka yi, suka saka igiya haka. Da dai ina da hotunan, igiya ce wanda in ka hau kai baka hango ƙasa, sai dai ka hango bishiyoyi kana ganin samansu.
Ta kai za ka buka wuce. In dai ka ji labarin siraɗi da Allah ya faɗa, baka taɓa ganin siraɗi ba, to wannan wani hoton siraɗi ne. Duk da shi wannan yana da faɗin ma da zaka taka, amma kai da ka hau wannan gurin ka san in ka ƙetare to Allah ne nufi za ka ƙetare. To wannan ma shine abin da zai ƙara mutum tsoron Allah. Abubuwa ga sunan duka wannan an yi ne akan zalunci, akan neman mai duniya. Bai wuce ba. Yanzu duk abin nan da aka yi ranar lahira akwai hisabi a kai. Ya ƙare a nan duniya, eh, akwai lahira. Allah ya gyara zuciyarmu. Haka aka sanya yanzu wanda suka sha wannan wuyar akan addini suka sha ko a banza? Kusan a banza ne. Gara Ibnu Taymiyya da ya shiga prison, akan me ya shiga? Akan addini. Kun gane me nake son kawo? Wuyar da wani zai sha akan duniya, kai kila ma ka sha taka akan addini, ka gode wa Allah. Ta ina wahalar taka ta zo? Ta kan addini. To zaka duba Ibnu Taymiyya, alƙalamin da zai yi rubutu an hana shi, tawadar da zai rubutu an hana shi, fefa wannan da zai rubutu an hana masa. Kawai so ake ya zauna cikin kunci, haka kawai ake buƙata. To kaji, idan al'amari ya mana wahala, muka munana wa Allah zato, al'amura suka yi tsanani, sai mu je wajensa muna sauraron maganarsa. Ya ce wato ko fama huwa illa narahu wa nasma'u kalamahu. Muna ganin Ibnu Taymiyya, muka ji zancen Ibnu Taymiyya, fa yadhhabu zalika kullihi, sai wannan bakin cikin duk ya tafi. Eh, wa yanqalibun shirahan, haka ne ko? Wa yanqalibun inshirahan wa quwwatan, sai a wayi gari zuciyanmu ta warware, ƙarfinmu, haka ne ko? Mu samu ƙarfin imani da yaƙini wa tsumanina, mu ainihin samu natsuwa. Fa subhana man ashhada ibadahu, haka ne ko? Jannatahu qabla liqa'ihi. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya nuna wa bayinsa aljanna kafin su gan shi. Eh, wancan mutumin da ya je wa'azi na cikin suratu Yasin, wanda aka kashe shi, a lokacin da ake daba mashi wuka ana sara mai takobi, sai Allah ya nuna masa aljanna da abin da ke cikin aljanna. Qala ya laita qaumi ya alamuna bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Su a ganin su suna azabtar da shi, shi kuma yana ganin abin da yake gani. Shi yasa wanda ya zama na Allah yake kallon abin da ke wurin Allah, baya ganin wani abin da ke gurin ku na duniya bai burge shi. Abin da yasa ka ga muwa mun damu da 'yan duniyan nan fa, muwa fa 'yan duniyan ne kalilan, ko ba haka ba? Yawwa, amma in ban da haka ba ma ruwanka da su. Mutum kashe shi ake yi, cewa yake ya laita qaumi ya alamu bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Tun a duniya ya ga abin da Allah zai bashi, ya gani, shi yasa ya watsi da duniya ya kama mai lahira. Hadithin da annabi ya ce a aljanna ya ga wani gida mai ɗauka hankali, annabi ya je zai shiga gidan, sai ga wata mace tana alwala, sai ya dawo ya tambaya gidan waye, aka ce gidan wani matashi ne. Wani matashi ne? Wani matashin Ƙuraishawa. Annabi ya matsa, mala'ika Jibril ya ce gidan Umar ɗan Khattabi ne. Yanzu wanda ya san ya samu irin wannan gida a aljanna, me za ka zo da shi na ƙyale-ƙyalen duniya ka ruɗe shi? Shi fa abu ɗaya yake jira ya rabu da wahala, shine radda zai mutu. Radda zai mutu.